قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلامه على عباده الذين اصطفى، والصلاة والسلام على من استنارت الدنيا بنور رسالته، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka, tashar Sunna TV, ga mu nan Allah ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin farin jini, wato shiri na A San Gaskiya da Ɓata. Idan mai sauraro na tafe tare da mu, muna nan ne muna tattaunawa da shehin malami Malam Shehu Uthman Abubakar daga jihar Kebbi. Allah da ikonsa a wannan karo ma ya sake amsa gayyatar mu, kuma da izinin Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya akan wancan darasi. Amma kafin nan, bari in juya don in marabci wannan baƙo namu. Malam, muna maka maraba da zuwa tashar mu ta Sunna TV, muna maka kuma fatan alkhairi.
Assalamu alaikum
wa alaikum salam wa rahmatullah. Masu kallo da sauraron mu, in ba ku manta ba, a wancan karo da ya gabata mun tsaya ne a daidai darasin da muke gabatarwa, wato alaƙar Alƙur'ani mai girma da littafin Bible. Mun yi kashi na ɗaya, yau kuma da izinin Allah za mu ɗora a kashi na biyu. Duk da kashi kasonmu na farko ɗin wasu bayanai sun cinye mana lokaci ɗin, to muna dai fatan Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji. Kuma kamar yadda na faɗi a wancan shiri ɗin, ga dukkan mai neman ƙarin bayani, tambaya, ko ma dai wani abu da yake da shi wadda yake so ya ce, to kai tsaye zai iya tuntuɓan wannan shehin malami namu akan lambobin waya kamar haka: 08127518480 da kuma 08136445599. Wato in za a faɗe su a harshen Turanci a ce 081 27 51 84 80 da kuma 081 36 44 55 99, kamar dai yadda za a gansu a rubuce a kan akwatin talabijin. Muna fata Allah ya datar da mu, Allah kuma ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon bi, kamar yadda muke addu'an Allah ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya kuma ba mu ikon kauce mata. Allah shi gafarta malam, ka ji darasinmu na yau.
Na'am.
Yau za mu tattauna ne dangane da alaƙar da ke akwai tsakanin littafin Bible da wanda aka saukar a bayansa.
Na'am. Na'am.
Wanda aka saukar a bayansa nan ko shine littafin Alƙur'ani. Menene alaƙan da ke a tsakaninsu? To amma kafin mu zo nan, mai sauraro zai so ya san menene Alƙur'ani ɗin.
Na'am.
Yaya Alƙur'ani yake ko menene shi?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. Ba da masu kallonmu da kuma sauraronmu, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, wadda ke take ta ma wannan gaisuwar dai akwai ta a cikin addinin Kirista ko da ke wasi.
To.
Akwai ta a cikin littafin Farawa Sura ta 43 ta 23. Akwai kuma littafin George Sura ta 20 da Sura ta 6 ta 23. Akwai cikin Lissafi Sura ta 6 ta 26. Akwai da kuma Ismaila na farko Sura ta 1 ta 17. Akwai cikin Ismaila ta farko Sura ta 25 aya ta 6. Akwai da kuma cikin littafin Yohana Sura ta 20 aya ta 19 da Sura ta 20 aya ta 21 da Sura ta 20 aya ta 26. Akwai kuma cikin littafin Luka Sura ta 10 aya ta 5 zuwa ta 6 da Sura ta 24 aya 36 zuwa ta 42. Duk waɗannan akwai su, wanda yake haka shi ma ya zo a cikin Alƙur'ani a sura ta 6 aya ta 54 da kuma sura ta 24 aya ta 27, wanda yake shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Alaikum assalam.
Kamar dai da Malam ya gabatar da maudu'in da za mu magana a kan shi a yau, wato alaƙa da ke tsakanin Bible da kuma Alƙur'ani. To kuma tare da haka Malam ya mana tambaya cewa menene Ƙur'ani? Ba zan manta ba, cikin darussan da muka yi mun yi bayanin me Bible.
Eh, ƙwarai kuwa.
To ba tare da sai an sake maimaitawa ba, kai za mu shiga cikin bayanin menene Alƙur'ani.
Na'am.
To kamar yadda na ce, abin da muka kasa samu a wancan lokaci shine mu iske wanda ya saukar da Bible ya yi bayanin meye shi, ba mu samu haka ba. Sai muka ce gaba ɗaya cikin Bible da farkonsa har ƙarshe babu wani ambaton Bible a cikin shi. To amma shi Ƙur'ani kuma bayan wancan akwai bayaninsa. Aƙallan Ƙur'ani, sunansa na Alƙur'ani ya fito cikin Ƙur'ani bai kasa wurare guda 70 ba.
Na'am.
To amma Allah subhanahu wata'ala da kansa ya bayana abin da ya saukar. Wanda da za ka duba Alƙur'ani a cikin sura ta 26, aya ta 192 zuwa ta 196, Allah yana magana kan Ƙur'ani ya ce innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzarina bilisanin arabiyyin mubin.
Na'am.
Sannan kuma Allah ya ce wa innahu lafi zuburil awwalin. Wato Qur'ani innahu latanzilu rabbil alamin, wato saukakken abu ne daga ubangijin talikai.
Na'am.
Wato Allah ya saukar da shi daga ubangijin talikai. Nazala bihi ruhul amin, sannan wannan ruhi, amintaccen ruhi ya saukar zo da shi, wato shine mala'ika Jibril. Dama wannan magana bayan na gama bayanin miye shi din, zan dawo in kuma bin wa'annan daki daki in yi bayanin miye shi din har a cikin Bible.
Na'am.
To Allah ya ce kuma ala qalbika, an saukar da shi ne ga zuciyarka ya kai Annabi sallallahu alaihi wa sallam domin ka zama cikin masu gargaɗi. Kuma an saukar da shi ne bilisanin arabiyyin mubin, a cikin waton mafi abun nan bayyana, ko kuma in ce mafi zama wazihi na yaren Larabci. To kuma Allah ya ce innahu lafi zuburil awwalin.
Na'am.
Kuma wannan Qur'anin za a samu tabbacin sa, haƙiƙanci sa a cikin littattafan da suka gabace shi. Kenan har littattafan da suka wuce sunan Injila da Taura sun yi bayani game da Alƙur'ani.
To.
To wannan shine bayani kammalalle na menene ma'anar Alƙur'ani. Littafi ne saukakke daga Allah wanda mala'ika Jibril ya sauko da shi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin a yi gargaɗi ga al'umma kuma cikin yaren Larabci.
Wato Ƙur'ani ya yi ta'arifin kansa da kansa.
Ya ta'arifin kansa da kansa. To da za mu dibi wannan tun da ƙarshen ta'arifin ɗin, wato bayanin fassarar me Alƙur'anin, sai Allah ya ce innahu wa innahu lafi zuburil awwalin, ko?
Eh.
Ana samun shi kuma wannan bayanan na Alƙur'ani, wato alamominsa da suka bayyana sa, ana samun su daga cikin littattafan da suka gabace shi. To sai mu koma cikin littattafan da suka gabace shi ɗin, sai mu dibi wannan ma'anar da aka kawo, mu duba ta gaba bayan gaba.
Yawwa, dama tambayan da zan yi kenan.
To Allah ya subhanahu wataala ya gaya mana cewa saukakken littafi ne daga ubangijin talikai, kuma mala'ika ne ya sauko da shi, mala'ika Jibril.
Haka.
To idan haka ne, sai mu koma cikin ruwaya ta Yohana, ita aka ce ma wato Revelation, a sura ta 14 aya ta 6.
To.
Wannan Yohana masanin tarihi, ana kiran John the Historian, yana da wani vision da ya aure. A cikin vision ɗin yake cewa, "And I saw an angel.
To.
I saw an angel flying in the midst of the sky, carrying an everlasting gospel to preach to all nations, to all people, and to all kindred." Na ga wani mala'ika yana ɗauke da wani littafi na har abada, wato wani alkawari na har abada. To littafi na har abada ɗin nan, everlasting gospel, yana nufin littafin da har abada ba za a samu canza shi ba, har abada ba za a cire wani abu daga cikin shi ba, har abada ba za a samu gurɓata shi ba. To da Turanci za mu ce it cannot be edited, it cannot be amended, it cannot be revised, it cannot be corrected, it cannot be tampered with, it remains as it is. Tana nan da yake. To da za ka auna kowane littafi da aka gani cikakke ne na kowane irin addini yau, Akan wannan mizanin wannan ayat cewa mala'ikan nan yana ɗauke da everlasting gospel. To na farko Qur'ani ya ce mala'ika ya sauko da shi. Nazala bihi ruhul amin. Gashi wannan aya ta ce mala'ika ya gani yana abun nan ɗauke da shi a sararin samaniya. I saw an angel flying in the midst of the sky. Na ga wani mala'ika yana tafiya a sararin samaniya, cewa kuma yana riƙe da wani littafi na har abada. Bible kuma ya tabbata mala'iku su ne ministering spirit of God da Allah yake aikawa ga bayansa salihai domin su da saƙonsa.
Na'am. Na'am.
Wannan cikin littafi na Roma, na Romawa kenan, sura ta 1 aya ta 14. Haka za ka same shi kuma a cikin littafin wasiƙa ta Peter, wato shi ake ce Bitrus ko? Eh, shine Peter. A cikin wasiƙa ta farko sura ta 1 aya ta 21, cewa babu wani wahayi da ya zo ga mutum face ta hanyar mala'ika. Saboda haka wannan mala'ikan da aka gani da Yohana ya gani, lalle Allah ya aiko shi tare da wani littafi na har abada. To sai mu duba littafai daga cikin littattafan da ke gare mu na addinai daban-daban, wani littafi ne na har abada? Hatta da littafin tsarin mulki na Najeriya shekaru daban-daban ana cancanza shi, ana gyara shi, ana gyara shi.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Bible ɗin ga mun karanta cikin darussan da suka gabata, an yi ta gyaran shi, an yi ta gyaran shi, an yi ta gyaran shi, har aka zo da Bibles da yawa wanda mun san iyakansu ba. To akan wannan sai mu duba Alƙur'ani shekara 1434, akwai aya ɗaya da aka canza? Akwai sura ɗaya da aka canza mu wurin zamanta daga sura ta farko, aya ta farko zuwa aya ta biyu, ko sura ta farko zuwa sura ta uku ko ta huɗu ko makamancin wannan? Babu wannan, saboda Allah subhanahu wataala ya gaya mana a Qur'ani sura ta 15 aya ta 9, ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
Na'am.
Mu muka saukar da wannan ambato shine Alqur'ani, kuma mu za mu kare Alqur'ani ba zai samu gulbata ba. Saboda haka ya ƙara tabbatar da wannan a cikin Alqur'ani har yanzu a sura ta 22 ta 21, Allah a sura ta 21 ta 22 Allah yake cewa subhanahu wataala, wato la yatihi al-batil ko min bayni yadayhi wala min khalfihi. Abin nan a sura ta 42, sura ta 42 ta 41.
Na'am.
Allah yake cewa wato ba za a taɓa samun wani ɓatanci na canza shi ko gurɓata shi ya zo gabanin shi ko kuma a baya gare shi ba za a iya samun wani abu da aka sa na ɓata masa ma'ana ba. To kuma sai gashi wannan mala'ika da shi Yohana ya faɗa a cikin ruwaya ta Yohana, shine Revelation kenan, sura ta 11 ta 6, ya ce mala'ikan nan ya ɗauko wani littafi ne na har abada, kuma littafin nan is to preach to all nations, to all kindred, to all people. Za a yi amfani da shi domin a yi wa'azi ga dukkanin duniya.
Haka.
To wane littafi ne aka aiko ga dukkan duniya? Shi an magana. Mun karanta cikin darussan suka gabata, Yesu Almasihu da ya zo ba an aiko shi ga dukkan duniya ba ne. Yesu yake cewa I am not sent but only to the lost sheep of the house of Israel.
Haka ne.
Ba aiko ni ba sai dai kawai zuwa ga ɓatattun tumakin bani Isra'ila. A cikin littafin Matta sura ta 15 aya ta 24. Sannan har wa yau Yesu Almasihu yana addu'a yake cewa Ubangiji, ya Ubangiji, ba ina addu'a ba ne ga dukkan duniya, amma ina addu'a ne ga mutanen da ka bani a cikin duniya. Kenan ba ga dukkan duniya aka aiko shi ba. Wannan cikin littafin Yohana sura ta 17 aya 9. Bayan haka lokacin da mala'ika ya zo zai kawo ma Maryamu bishara ta samun Yesu Almasihu, sai da ya gaya mata kina tare da juna biyu, za ki haihu ki samu ɗa, sannan za a samu masa suna Yesu Almasihu, sannan zai zo ya ceci al'ummarsa. Kenan al'ummarsa zai ceta ba dukkan duniya ba. To wa'annan abubuwa sun ƙara tabbatar mana cewa Yesu Almasihu an aiko shi ne ba ga dukkan duniya ba. Sannan ai lokacin da Yesu Almasihu ya yi tafiya zuwa Ursalima, inda aka ce ma Jerusalem kenan, ya shiga Ursalima akan jakar da ya hawo ya ɗauka kan hanya.
Na'am.
Ya tarar da ya wuce wani jaki haka, wani ya ɗaura jakinsa bai san ko nawa ba ne. Bayan ya wuce sai ya aiko sahabbansa ya ce a je jakin da aka wuce a ɗauko mashi, in an ga mai shi a gaya mai shi, ya ce a ɗauko, in ba a gani ba a ɗauko. Kaga me ya faru wurin? A je a duba, in an gama shi sannan a ce shi aiko, in ba a gama shi ba a ɗauko jakin a zo. To jakin da ya ɗauka zuwa Ursalima, ya shiga garin Ursalima, da zuwansu suka gan shi sai suka fara taɓi suna Hosanna, Hosanna, Hosanna the Most High, Hosanna the Son of David. Kaga wannan abun nan tarbon shi suke yi.
Eh.
Sai suke tunani, suke magana, suke cewa blessed is the King of Israel. Wato blessed is he that comes in the name of the Lord, the King of Israel. Wato sarkin Isra'ila.
Kenan aiko shi ne kawai ga bani Isra'ila. Haka har yau a cikin Revelation ɗin nan, sura ta 5 aya ta 5, aka tabbatar da shi sarki ne na Jew, watan kabilarsa, he is of the tribe of Judea, watan kabilar Jew na. Kaga an aiko shi zuwa ga Jew. Haka ma akwai wasu ayoyin da yawa masu tabbatar da haka, kamar littafin Matta sura ta 20 ta 12 ta 26 ya tabbatar da haka, cewa dai shi Yesu Almasihu an aiko shi ne kawai zuwa ga bani Isra'ila. Sannan lokacin da yana aika sahabbansa su je duniya su yi wa'azi, sai ya ce musu, "Go ye into the world and preach the gospel, but thou shalt not go to the way of the Gentiles nor the house of the Samaritans, but go ye only to the lost sheep of the house of Israel." Ku je a dukkanin duniya ku karantar da al'umma littafi. Ya ce amma kada ku je hanyar Samariyawa, kada ku je gidan Gentiles, ku je kawai zuwa ga ɓataccen tumakin bani Isra'ila. Kidan wannan ya nuna abun ga saƙonsa ba na dukkan duniya ba ne.
Haka ne.
Saboda haka shi wannan Yohana cewa ya wannan mala'ika da ɗauko wannan littafin, wannan littafin is for the whole nations, for all people, for all kindred. Dukkanin al'ummar duniya za a wa'azi da shi. Kenan ba Bible ba ne, don Bible ba na al'ummar duniya ba ne. To wani littafi ne?
Haka ne.
To shi za muka ce a Qur'ani a sura 38 aya ta 24 Allah yake cewa, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Ba mu aiko ka ba ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam illa ga dukkanin al'umma baki ɗaya.
Alaihi wasallam.
We send you not except the whole mankind as a bringer of good tidings, glad tidings and a warner. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi. Ba mu aiko ka ba sai dai ga dukkanin al'umma baki ɗaya. Wannan ya nuna cewa a saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani na dukkan al'umma ne baki ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba face rahama ga dukkanin talikai, an game kowa da kowa, kamar da Qur'ani ya kawo shi a sura ta 21 aya ta 107. Wannan duk ya nuna cewa saƙon Qur'ani saƙon na duniya baki ɗaya. Sannan bayan haka ai Allah yana gaya mana cewa wato kitabun anzalnahu ilayka musaddiqan musaddiqan alladhi bayna yadayhi ko a can dai sura ta 6 aya ta 92 inda yake cewa litunzila ummul qura wa man hawlahu, domin ka yi wato gargaɗi ga mutanen abun nan alƙarya, wato mutanen garin Makka, wa man haulaha, da wayanda suke kewayenta, su ne east, south and west, wanda ke tare da ita kamar America da sauran ƙasashen duniya baki ɗaya da ke zagaye da ita. Wannan shi nuna mana cewa saƙon nasa ba na Larabawa kaɗai ba ne, kuma daga dukkan duniya baki ɗaya.
Haka ne.
So shi yasa wannan Yohana yake cewa da ya ga wannan mala'ika ya ɗauke da littafi, littafin nan na awa dukkanin duniya wa'azi da shi ne. Kaga wannan ya tabbatar da Alƙur'ani ne. Sannan ya ce is an everlasting gospel. To idan ka ce Bible ne, sai mu ce wani Bible ne everlasting gospel a nan? Shin Roman Catholic Douay version ne? Shin New English version ne? Ko New International version ne? Ko kuma New American Standard Bible ne?
Tunda ba guda ɗaya ba ne.
Ko New World Translation of the Holy Scripture by the Witness Only ne? Ko New Jerusalem Bible ne? Ko Amplified Bible ne? Ko Living Bible ne? Ko Good News Bible ne? Ko Everyday Bible ne? Ko Lost Book of the Bible and Forgotten Book of Eden ne? Wane version of the Bible ne wannan? Tun an ce everlasting, sai mu gane wanne ne cikin su. Saboda haka kamar da Qur'ani ya bayyana cewa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin, sannan mala'ika ne sauko da shi ala qalbika, zuwa ga zuciyarka ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai mu duba a cikin Bible har yanzu a cikin littafin Ishaya sura ta 29 aya ta 12, Bible yake cewa and a book was revealed unto him, and a book was revealed unto him who is not learned, saying, read. He said, I am not learned. Read, I pray thee. He said, I am not learned. An saukan masa littafi, an sauko masa da littafi shi wannan mutumin. Ka gane ko? Ana gaya masa karanta, ya ce ban iya karatu ba. Ka karanta, ya ce ban iya karatu ba. Wannan duk wanda su tarihin musulunci ya san sanda wahayi na farko ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin kogon Hira, mala'ika yana gaya masa ya ce iqra, ya ce ma ana bi qari, read, I don't know how to read. Irin wannan ne a babu ya kawo wato ɗaya baya gaba bayan gaba.
Na'am.
And a book was revealed unto him, an sauko masa littafi, who is not learned, shi wannan da bai iya karatu bai rubutu ba. So wane ne wannan bai karatu bai rubutu ba? Wane ne wanda bai iya karatu ba bai iya rubutu wanda aka ba littafi, wanda wannan babu yake magana akan shi? Allah ya gaya mana a cikin sura ta 7 aya ta 157, allazina yattabi'una rasulan nabiyil ummi. Ya kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-ummi. Al-ummi shine unlearned, unlettered prophet, wanda bai iya karatu ba bai iya rubutu ba.
Haka in mun koma a cikin waton sura ta 66 ko aya ta 2, Allah ya gaya mana cewa huwa allazi ba'atha fil ummina a rasul, shine wanda ya aiko cikin unlettered mutane, wato mutanen da ba su yi karatu ba su rubutu ba, sai ya tayar da manzo daga cikin su.
Na'am.
To duk wannan yana tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba.
Haka ne.
Bayan haka da za mu koma cikin sura ta 29 har yanzu a aya ta 45, ko Allah a aya ta 48, Allah yana gaya mana cewa wa ma kunta talu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idzal lartabal mubtilun. Wato kamin zuwan Qur'ani Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, bai sai zai ɗauka abu da hannun daman sa ya rubuta wani abu kaza, bai iya ba. To sai ga wannan aya ta Bible tana cewa and a book was revealed unto him who is not learned. An saukan masa littafi shi wannan mutum wanda bai iya karatu bai iya rubutu ba. Ana ce mai karanta, ce ban iya ba. Kuma wannan shi ne exactly abin da ya faru da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da aka kawo masa revelation farko. To kun ga kenan can maganar da Allah ya ce mala'ika ya zo da shi ala qalbika, zuwa ga zuciyarka, shine wanda aka kawo wanga littafin da mala'ika ya ɗauko a cikin ruwaya ta Yohana sura ta 14 aya ta 6 da ya ce "I saw an angel flying in the midst of the sky carrying an everlasting gospel." To ashe gospel din da ya ɗauko shine aka saukar ga zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine wannan "a book was revealed unto him who is not learned" a cikin Ishaya sura ta 22 ta 29 aya ta 12.
Na'am.
Then sai kuma Allah ya ce litakuna minal munzirin ko sai ce bilisanin arabiyyin mubin. Sannan wanga littafi Qur'ani an saukar da shi a cikin yare na Larabci. To sai ka duba, na yi taɓa tattauna da wani rabaran fada da na kawo a wannan gaba, ina ga masa Bible ya ce ai Qur'ani an saukar da shi a Larabci.
Na'am.
Sai ce abin da ce min, "You mean you want to show me Arabic in the Bible?" Na ce eh, ka buɗe Bible ɗinka sai nuna maka Arabic. Sai gashi nan buɗa masa, ce ya duba littafin Zafaniya. A cikin Zafaniya sura ta 3 aya ta 9, Ubangiji yake cewa and in the last generation, in the last generation I will change to people a pure language so that they may all call upon the name of their Lord with that language and serving shoulder to shoulder.
Na'am.
A ƙarshen lokaci zan canza wa al'umma wani yare mai tsarki. Zan canza musu wani al'umma wani yare. I will change to people a pure language wanda kowannensu zai kira sunan Ubangijinsa da wannan yaren, sannan ya bauta masa kafaɗa kafaɗa with one consent ko with one accord according to other versions of the Bible.
Na'am.
To sai ka duba wane yare ne Ubangiji ya canza mu al'umma in the last generation. Na farko dai, wane generation ne last generation? Wanga generation ne. Cewa in the last generation, a lokaci na ƙarshe ko zan canza mu al'umma yare. To kaga last generation shine wanda muke ciki a halin yanzu. To wane yare ne wanda kowane mutum in ya zo wajen bauta wa Ubangiji da wannan yare zai bauta masa, kuma zai bauta masa kafaɗa kafaɗa? In ka je ga Kiristanci wurin bautarsu, kowa yaren da iya yake abin ga, har ma wani abin da ake ce ma speaking in new tongues, abracadabra, mutum na ma haɗa abin da bai ma sani ba.
Na'am. To.
To amma idan ka zo wajen bauta, in za ka yi sallah, ko kai Bahaushe ne ko Bayarbe ne ko Bafulatani ne ko Ibo ne kai, ka taɓa jewa cikin Najeriya kana tafiya sai ka je ƙasan Ibo, wato South, sai ka je an ce ana kiran sallah "Chineke Akbar"? Ka taɓa jin haka nan?
Ko kusa.
Ka taɓa zuwa wuraren East wajen Laraba Yarbawa ka ji ana kiran Olon Akbar? Ko ka je wuraren Niger sai ka ana kiran Soko Akbar ana kiran sallah? Ko nan ƙasa Hausa ka ana kiran Ubangiji Akbar, an taɓa haka?
Mm.
To shine yaren da Ubangiji ya ce in the last generation zai canza wa kowa wurin bautan nan, wannan yaren za a amfani da shi shine Allah. Ba ma God ba, don God idan ka ƙara ma God S gaba ya zama gods, sun yi yawa kenan. Idan ka ƙara ma God DESS gaba ya zama goddess, mace kenan, Ubangiji ya mace.
To.
In ka ƙara ma God suna gaba ka sami shi father, ya zama God father. Kuma ba za a kira shi Lord ba, in ka sa land a baya ya zama landlord. Sannan ga masu shari'a ma kana ganin suna da wannan my lord.
Eh.
Saboda haka wannan bai isa ya yi qualifying sunan Ubangiji ba, amma sunan na Allah, Allah shine kowa yake kiran sunan Ubangiji shi a wurin bauta.
Kuma yare ne na Larabci.
Kuma yare na Larabci.
Allah. Kuma wannan yaren shine yaren da Yesu Almasihu ya amfani da shi. Da za ka duba Encyclopedia Britannica shi ma za ka ga under Allah and Elohim, za ka ga Yesu Almasihu ya amfani da sunan Alaha.
Na'am.
Sannan in ka samu wannan version na Bible, ana kiran shi sunan wannan version na Bible din wanda it was written by about nine DDs, wato Doctors of Divinity suka zauna, Scofield Bible.
Na'am.
Wannan Bible din a sura ta farko, aya ta farko na farawa, Genesis kenan. Allah suka ce Ubangiji ya fara halittar sammai da ƙasai lokacin mataki na farko. To sai suka ce wannan Allah din a ƙasa wurin sharhin su suka ce ana kiran shi Ella, Ela, Ela, ko kuma ana kiran shi a Elaha, ko El ko Ela ko Alaha, Alah, Alaha.
To.
To a taƙaice dai abin da an ma'anansa shine Allahu, ana kiransa Allah. Wannan kuma Allah shine kawai bai da plural, bai da singular, bai da plural, ba ka iya sa masa wani abu bayan sa ko gaba gare shi. To kuma shine Bible ya ce za a canza wa mutane, kowa zai bauta wa Allah da shi kuma shoulder to shoulder. To wannan shine ma'anin Alƙur'ani a takaicen takaitawa. Kuma gashi ya fito a cikin Bible, wanda Allah ya ba da ma'anarsa cikakkiya a cikin Bible, da za mu bi shi gaba gaba mu ƙara bayani ma da muna cikin lokacin mu kan muhimmin Alƙur'ani a cikin Bible shi.
Eh, lalle.
Na'am.
Wato cewa da Allah ya wa innahu fi zuburil awwalin. Wannan littafin labarinsa na cikin littattafan farko.
Ƙwarai da gaske.
Ya gasgata kenan.
Ya gaskata.
Tun da gashi har a cikin littafin Bible ɗin.
Ai har saukar da shi da aka yi, ai ka san Qur'ani da aka saukar da shi ba rana ɗaya aka saukar da shi ba.
Eh, ƙwarai.
Ya sauko ne gaba gaba kuma lokaci lokaci. To zaka iska cewa a cikin littafin Ishaya, ka gane, aya ta 28, sura ta 28, aya ta 11, ta 10 zuwa 11, yayi bayanin yadda Qur'ani yake. Yace littafin da aka saukar precept upon precept, line upon line, here a little and there a little. Zaka iska a garin Makka an saukar da wasu ayoyi, ana Ɗaifa an saukar da ayoyi, ana Madina an saukar da ayoyi, here a little, there a little, line upon line, precept upon precept. Wannan description ne na Alƙur'ani. To shi sa Allah ya ce innahu lafi zuburil awwalin.
Na'am.
Na'am.
To Allah shi gafarta malam, da ke tattaunawan mu ta yau din muna darasi ne akan alaƙar littafin Bible da Alƙur'ani mai girma, kashi na biyu.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kamar yadda kai ta'arifi da bayanin menene shi Ƙur'anin.
Na'am.
To shi ma ko na da kashe-kashe irin Bible ɗin kamar yadda muka ambata a baya?
Eh to, Qur'ani bai da kashe-kashe.
Na'am.
Don Qur'ani guda ne. Abinda za ka iya samu dai, kana samun translation na Yusuf Ali misali, translation na abin ga na Bulqura da sauran irin wannan translations ɗin. Amma in ka duba ayat da ke nan, ta ɗaya na ita ce ta ɗaya can, ta biyu na ce ta biyu can, babu bambancin aya wurin zaman su ko ma'anan su.
Na'am.
Sai dai kila wajen yare, idan wannan ya sa kalma mai sauƙi, wannan ya sa kalma mai girma, amma dai ma'anan su ɗaya, kuma ayoyin na Larabci ba su canza ba, suna ne da suke.
Na'am. Na'am.
Kuma saƙon da suke isarwa ɗaya ne.
Eh.
Saboda haka babu version version na Qur'ani kamar da yake samu, amma kana samun translations.
Eh. Wato kamar yadda mai yiwuwa wani zai jahilta, duk da ka ɗan faɗa amma a ɗan taƙaice ne.
Na'am.
Ta yiwu ka ji wani na karanta Ƙur'ani ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu.
Na'am.
Sai wani ya zo ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatathabbatu.
Na'am.
Ko wani ya ce wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha.
Na'am. Ibadur Rahman, eh, nasa, eh.
Wani ya ce mala'ikata alladhina hum indar rahmani inasa.
Eh, nasa, ƙwarai da gaske.
Wannan ba saɓani da juna ba ne?
Kaga bai sa'a wa juna ba, saboda dukkan ma'ana su guda take tafiya da shi.
Na'am.
Yana tafiya da ma'ana guda. In ji akun fasiqun bi abin nan, fasiqun bi naba'in fatabayyanu ko fatasabbatu, a duk ma'ana guda ne.
Na'am.
In ba wani fasiki ya zo maka da magana, ka yi bincike, shine ka tabbatar. Shi fatasabbatu shi ma shine ka tabbatar. Duk ma'ana ɗaya ce. To amma ba ma shi ake magana ba a nan, wato fassara na ka kawo fassara abin da Allah yake nufi da fatasabbatu ko kuma fatabayyanu misali, ka yi bayani.
Eh.
Wannan zai sa kila ka yi bayani, wannan zai sa kila ka tantance. Kaga bayanin, tantancewa, ma'anan su guda ne.
Haka ne.
Ka fahimta?
Na'am.
To zaɓen kalma wajen sawa ɗin ake magana.
Na'am.
To za ka iya samun masu fassara irin Yusuf Ali ya zaɓi kalmomi daban da ya amfani da su na Turanci. Irin Muhammad Doki ya samu wanda ya amfani da shi daban. Masu Nabul Qur'an kuma kila ya samu wani kalma daban aka amfani da shi. To irin haka za ka samu.
Amma dai duk suna komawa zuwa ga abu guda.
Amma duka ma'anansu ɗaya, sannan littafin ɗaya ne, sannan asali ayoyin duka ɗaya ne.
Na'am.
Haka za ka same su.
Na'am.
Eh.
To amma malam, ka san wai makashinka baya ganin ramanka.
Na'am. Ƙwarai da gaske, eh.
Mu koma wancan batun na bambancin kalma a can, can a ce kaza, can a ce kaza.
Na'am. Na'am.
Shin wannan ko wani ilimi ne mai zaman kansa, ko in ce annabi ma ya san da da a yi haka wa Qur'anin, ko bayansa ne mutane suka mai da Qur'ani ya zama haka?
Kaman wurin fassara?
Ma'ana kaman yadda muka misalta ɗazu, fata bayyanu fata thabbatu.
Eh. A'a, wannan ai an san da shi.
To sanannen abu ne.
Ba baƙon abu ba ne.
Na'am.
Sanannen abu ne.
Na'am.
Ai shi yasa daga baya wato nau'i ne na karatu.
Na'am.
Kaman kila wannan zai yi ƙira'a, zai zo da kila Warshi ne, wannan zai da Kalun ne, wannan zai zo da abun nan Bazzi ne, da makamantan irin wani Kumbul zai zo da su.
Na'am.
Irin waɗannan zaka iske idan suke ta yadda kalmomi din suna da bambance bambance wanda yake sanannu ne, ba bakon abu ba ne.
Wannan sanannen abu ne, yana da asali da tushe a shari'a.
Sanannen abu ne, ba yana da asali, ba bakon abu ba ne.
Na'am.
Saboda haka bai canza ma'anan Qur'ani ba, bai canza Alqur'ani ba.
Na'am.
Eh.
To mun yi wani tambaya a baya a wani darussa da muka yi da kai wasu lokuta da suka gabata, cewa shin musulunci addini ne na Larabawa ko kuma ga dukkan mutanen duniya?
Na'am. Na'am.
To wannan sai ta tunasar da ni game da Ƙur'anin ma. Gashi da Larabci aka saukar da shi, kamar yadda ka karanto aya. To yana nuna kenan littafi ne na Larabawa, Hausawa da sauran ƙabilu bata shafe su ba, ko kuma yaya ne?
Na'am. To ai in ka lura, Allah ya yi magana a cikin Qur'ani. Yake cewa mun ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun saukar da Alqur'ani zuwa gare ka, ko kuma gare ka, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim.
Sallallahu alaihi To.
Domin ka wa al'umma annasu wurin ga ai man kayan da ake magana gaba ɗaya. To kuma ma nuzila ilaihim, abin da muka sauka zuwa gare su. Saboda haka kasancewa ta na Larabci bai taƙaita shi ga Larabawa ba.
Na'am.
Saboda haka Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin ma'anarsa, ko balarabin kama Qur'ani bai gane ma'anarsa sai an masa bayani. Larabawa su kansu ba su gane haƙiƙalin ma'anan Qur'ani sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam musu bayani ga abin da Allah yake nufi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai shi yasa har gobe a Qur'ani akwai kalmomin da ba san ma'anarsu ba. Da ka ce alif lam mim me ma'anarsa, sai a ce ba sani ba. Ha mim me ma'anarsa, ba sani ba. Yana ɗaya daga cikin mu'jiza ta Alƙur'ani.
Na'am.
Wannan yana da buwaya, yana da kuma buwayarsuwa ga mutane. Saboda haka dole dole sai shi wanda aka saukar zuwa gare shi zai muku bayanin ma'anarsa. Kuma shi yasa Allah ya ce ya saukar da shi ne domin ka yi gargaɗi ga mutanen alƙarya da kuma waɗanda suke abun nan kewaye da ita. Kaga wannan ya nuna extension na karantar ta Qur'ani bai tsaya ga Larabawa ba, ya extending zuwa ga kuma wanda suke kewaye da Larabawa.
Na'am. Na'am.
Saboda haka Qur'ani ba littafi ne wanda za a ce na Hausawa ba ne, game da musulunci ba na Hausawa ba ne, ba na Larabawa ba ne, game da musulunci ba na Larabawa ba ne. Saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba shine farkon musulmi ba. Mun yi bayani na ganin darasin da suka gabata, ba shi ba ne musulmi na farko. Saboda haka saƙon musulunci bai tsaya gare shi ba kadai. Ina fatar abun nan bayanin isuwa ne.
Na'am. Na'am. To in haka ne ko malam, ba na Larabawa ba ne kaɗai.
Eh.
Me ke hikima na saukar da shi da yaren Larabci?
Eh to, wato Allah subhanahu wa ta'ala yana damar ya zaɓi wato yaren da ya ga dama ya saukar da abin da saƙonsa zuwa gare shi.
Haka ne.
Amma yaren Larabci, da za ka dubi Larabci da sauran yaruka za ka gani, wato yaren Larabci is all encompassing.
Na'am.
Wato yare ne wanda yake da wato luga mai yawa, kalma ɗaya tana iya ɗaukan ma'ana mai yawa.
Mai faɗi ne yaren.
Yare ne mai cikawa, mai kai matuƙa wurin bayani, wanda ya ka samu yaren da yake haka, wanda yana iya kai matuƙa wurin bayani. Za ka iske wasu yaruka ma suna da alaƙa da Larabcin. Kamar in ka ɗauki yaren Fashiya, ka ɗauki yaren Urdu, dukkan su za su koma ga Larabcin ne. To Larabci za ka iske kalma ɗaya in za ka fasa ta ka bayyana ta, za ka ta cika littafi.
Na'am.
Saboda haka yana da waton haɗa kalmomi ko bayanai a cikin kalma ɗaya. Yana da dai wata buwaya ko bunƙasa wadda wasu yaruka ba su da su.
Na'am.
Sannan shi Ubangiji yana da dama ga zaɓe inda yake son ya saukar da manzancinsa a duk wani lokaci, kuma ba tambayar shi ake ba.
Haka ne. To wannan sai ya kai mu ga tambaya ta gaba inda ka yi bayanin Alƙur'ani.
Na'am. Na'am.
Cewa sauƙaƙƙe ne daga Allah, ruhi mai tsarki shi ya saukar, kai har ma littattafan farko sun yi bayaninsa.
Sun tabbatar da haka, eh.
To me za ka ce kuma ga wasu wanda suke da'awan cewa wannan littafi Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama ya zauna ko ya yi shiftansa ko ya rubuta da hannunsa?
Na'am.
Dan akwai masu wannan da'awar. Ma'ana suna so su alakanta shi da littafin Bible tun da shi ma akwai irin ire-iren waɗannan yawwa.
Eh to. Akwai wanda suka zauna suka rubuta irin wannan abu. To a shi wannan bayani ai ga fili yake kuma bayyane yake.
Na.
A shi dai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kai mai da muka sani, wato mutum ne wanda tun tasowarsa, tun yarintarsa har ya kai ga lokacin da Allah ba sa wahayi, wato al'ummar da ba musulmi ba, al'ummar da ba musulma al'umma ba, ta yarda da adalcinsa, ta yarda da gaskiyarsa, har aka ba shi laƙabi da sunan Al'amin, shine mai gaskiya.
Haka ne.
Akan kira shi cikin Larabawa waɗanda ba musulmi ba domin ya gabatar da hukunci tsakanin su abubuwa sun samu, saboda yarda da shi. Kuma shi kaɗai ne aka samu a tarihinsa tun yarantarsa har ya kai ga lokacin da ya furta manzancinsa da Allah ya ko zuwa gare sa, ba a taɓa samunsa da ƙarya, ya taɓa yin ƙarya ko da wasa ba. Ko cikin abokanin wasa da wasan tsaransa ba a taɓa samun yayi ƙarya ba. Ba a taɓa samun yayi yaudara ba.
Ko sau ɗaya.
Shi yasa har ma waɗanda suke maƙiya musuluncin suka ba da shaida a kansa cewa lalle bai taɓa gaya mana ƙarya ba.
Ina da.
Ko lokacin da ya tura a sahabbansa suka yi hijira zuwa Habasha, wato Ethiopia, suka tarar da Najashi, shine ake kira King Negus a wannan lokaci, kuma shi ma Kirista ne.
Na'am. Eh. Na'am.
Manzo sallallahu alaihi ya dibi daula daula ta al'umma daban-daban da ke lokacinsa, ya ce musu ya yi aminta, ya yi samun natsuwa da su je Habasha ƙarƙashin sarki Negus, wato Najashi, kuma Kirista ne, yana tabbatar musu za su samu aminci a ƙasar shi. Da suka tafi wurin da aka kira su wurin bayanai abin da yasa suka rabu da addinin uwayensu, ba su shiga addinin Najashi ba, kuma sun zo wajensa neman kariya don mutanen Makka sun aika ma Najashi cewa ga wasu nan sun shigo ƙasar shi, sun yi gudu ga addinin uwayensu, ba su shiga addininsa ba, sun zo neman kariya. Yasa aka kira su saboda adalci. Dama kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga musu, ya musu adalci.
Sallah. Haka ne.
Ya tambaye su cikin tambayoyin da ya masa, suna ba su bayani game da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
Mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai amana, suna ba da shaida akan shi.
Haka.
Sannan ya ce suka ce ga abin da ya zo mana da shi. Sai da fara tambayar su kamin haka, ya taɓa ƙarya, ya taɓa tambayar su abubuwa da suka na Aisha wanda bai kamata a ce mutum kamil na su ba. Suka tabbatar bai taɓa haka ba.
Haka ne.
Asali ma ga abin da aka bashi wani suna na Al'amin, mai amana. Saboda haka idan ya zo musu da wani abu za su karɓe shi, saboda sun san bai taɓa ƙarya kuma baya ƙarya ba cikin bangansu. So idan da shi ya zo da Alƙur'anin nan, ai da zai gama shi da Alƙur'ani. Sannan akwai hujjoji wa da haida in ka duba hankalinka ma zai sa ka gane cewa ba shi ya zo da Alƙur'ani ba, don da shi ya zo da su da wasu abubuwa ba su kasance ba.
To, kamar na'am.
Kamar misali, lokacin da waton a kaman ɗan da yake riko Zaid, eh, ɗa ne wanda shi yake riƙonsa kuma ya saki matarsa.
Zaid bin Thabit.
Ɗa ne wanda riƙonsa yake yi, amma an ɗauke shi kamar matsayin ɗansa. To kuma gashi ya yi aure, ya saki matarsa, kuma sai Allah ya ɗaura masa aure da shi. Da akwai abin da zai ɓoye, da shi ke sauka da ƙur'ani, da bai bayyanar da wannan a cikin Alƙur'ani ba,
Ƙwarai ƙwarai.
da bai bayyana da shi ba. Sannan da shi yake saukar da Alƙur'ani, kana ganin zai yi ambato da mahaifiyar Annabi Isa, wato Yesu Almasihu, Mairamu? Ƙur'ani ya ambaci Mairamu a cikin Alƙur'ani abin alaihi salam so 31. Ya ambaci ta so 31, kuma ya gina wata sura gaba ɗaya, sura ta 19 da sunan Mairamu, amma ba a ambaci sunan mahaifiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko so ɗaya. Sannan babu wata sura da aka gina da sunan mahaifiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin Ƙur'ani. Sannan duk da kasancewa Alƙur'ani ya fitar da sura kacokam da sunan Mairamu, sai ka iske a cikin Babul babu sura ko littafi ɗaya mai sunanta.
Ƙwarai kuwa.
Kaga wannan adalci ne. Lokacin da a Yahudawa suka yi zargin Annabi Isa da zina, mahaifiyarsa da zina, Ƙur'ani sai ya wanke ta.
Na'am. Mm.
Ko ba haka ba?
Mm.
Sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Ƙur'ani gaba ɗayan sa kacokan sunansa na Muhammadu so huɗu ya fito a Ƙur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Na biyar aka kira shi Ahmad.
Mm.
Amma sunan Annabi Isa Yesu Almasihu a cikin Ƙur'ani da sunan Isa ya fito har wurare guda 25.
Na'am. Mm. Ta fifikon 20.
Shi kuma wannan guda biyar.
Mm.
To kaga kenan 500% more times than Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sunan shi fito. In she kawo Qur'ani ne ya rubuta Qur'ani nan, kana ganin zai sa sunan Annabi Isa ya fi nashi yawa a Qur'ani?
Mm. Mm. Mm.
Ya kira shi da sunan Messiah, wato abin da suka ce ma Christ, Messiah so 11 a cikin Qur'ani.
Na'am.
To banda in kira shi Ibn Maryam, bin Maryam, bin Maryam, yana da yana kira shi a Qur'ani haka nan.
Mm. Mm.
To kaga wannan hankali zai baka idan shi ya rubuta Qur'anin nan shi kirkiro shi, yaya za a yi wanda ku kuke ganin shine makiyinku ya ɗauki sunan masoyinku ya sa ya fifita shi a cikin Qur'ani da ya rubuta, ya ɗauki mahaifiyarsa ya bata sura gaba ɗaya, ya sawo sunan ta haso 30 da shi bai kawo tashi mahaifiya a cikin Qur'anin ba?
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm.
To duk waɗannan dalilai ne da suke nuna cewa tabbas ba wai ya kwafo shi daga wannan littafin ba ne.
Mm. Mm.
Sa'ilin nan da kwafo shi yayi, da sai an samu tun da walwala kamar da aka samu cikin nasu.
Mm. Eh, tunda kwafa dai naƙalto abin da yake ciki ne.
Tunda in kwafa yayi ba zai za a nakalto irin abubuwan.
Mm.
Zan baka misali.
Na'am.
Ai akwai inda ake kwafa-kwafa.
To.
Matthew ya yi kwafi-kwafi, sannan shi ma Yohana ya yi kwafi. A cikin wani prophecy da ke ce, wato prophecy kamar ishara da ake bara ta annabawa a cikin littafin Ishaya, sura ta 7 aya ta 14.
Na'am. Mm.
Wato akwai wasu sarakuna wa'anda lokacin daular Annabi Suleimana, bayan rasuwar Annabi Suleiman, wannan daula ta Yahudawa ta kasu kashi biyu, sun samu baraka.
Mm. Na'am.
Wa'annan suka ɗauki daular su wadda suka kafa ta ta Yahudawa, wato Israel, wadda take da cibiyarta daban, sannan su kuma masu cibiya guda ta Jerusalem su kuma suka samu suka rabu dai kashi biyu haka.
Mm. Mm. Mm.
Wannan ke wani sarki da aka ce ma Ahaziya ko kuma Ahaz shi yake gudanar da ita. Shi wannan kuma wani King Peka shi yake gudanar da ita.
Mm.
So sai shi wannan sarkin Peka sai ya haɗa kai da shugaban sarkin Misir a Syria a wannan lokaci domin su yaƙi wannan Ahaz ɗin.
Mhm.
Shi kuma wannan Ahaz ɗin a lokacinsa ne yake tare da Annabi Ishaya.
To. To.
To ana cikin haka tension yawa sarkin nan yawa, saboda ga daula biyu sun haɗu domin su yaƙi wannan sarkin.
Mm. Mm.
Ka gane? Kuma bai ƙarhin su ba.
Mm.
Saboda haka sai shi Annabi Ishaya ya zo ya gaya masa, ya ce to shi annabin Allah ne. Ya ce to kuma Ubangiji ya ce ya gaya mai zai bashi nasara.
Na'am.
Da ya ji haka na tun da ka ce annabin Allah ne, kai kuma ka ta zaba nasara, akwai wata alama? Ya ce ka tambi Ubangijinka ya baka alamar nasararka. Ya ce to shi ba zai kai Ubangiji gaban goyon manna shi ba. In dai ka gaya mun za a samu nasara, na yadda. Yana saurare ya gani.
Eh.
To sai Annabi Isha ya ce mai to nasarar, alamar nasara da za a baka shine wata abun nan budurwa za ta haihu. In ta haihu kuma za ta samu ɗa. Wannan ɗa za a sa masa suna Emmanuel.
To.
Ma'ana God is with us. Idan ka ga wannan prophecy ɗin, Emmanuel kenan, meaning God with us.
Ma'anan Emmanuel ɗin kenan. Na'am.
Sai suka ɗauko shi, Matu ya kwafo shi wagga magana ɗaya kawo ya manna ya maka wa Jesus a cikin layin ta yi.
To.
Wannan magana ta faru a cikin tsohon alƙawali. Ya ɗauko ta ya kawo ya maka wa Yesu Almasihu cewa shine Emmanuel ɗin, meaning God with us.
Eh. To.
To amma inda bai ci nasara ba, ina so in baka misalin kwafi-kwafi kenan.
Mm. Yes.
Inda bai ci nasara ba, an ce a virgin shall conceive.
Haka.
Masu fassarar Bible sun kawo ta virgin, amma a asalin yaren Ibraniyawa young woman ne.
Mhm.
Young woman, amma suka canza shi zuwa a virgin.
Mm.
To a ɗauka shi a virgin. A virgin shall conceive, and that virgin shall give birth to a son, and his name shall be called Emmanuel, meaning God with us. Idan aka ba mutum alama, aka ce sign ne na faruwan wani abu, to alaman za ta bayyana kamin abin ya faru, ba sai bayan abin ya faru ba.
Mm. Haka. Haka ne. Mm.
Yesu Almasihu ya zo duniya shekara 600 bayan King Ahaz ya wuce. To in ko alaman nan za ta bayyana bayan shekara 600 mutuwa ta yi, to ba alama ta nasara gare shi ba, bai ci nasarar ba kenan.
Eh, ba alama ba ne. Ƙwarai kuwa.
Dole alamar nasara ta zo masa kamin haɗin ya zo, ya gane cewa zai samu natsuwan zuciya.
Eh, ya gani ba. Mm.
Kamar Annabi Zakariya alaihi salatu wasalam.
Mm. Ya roƙi ɗa.
Da ya roƙi ɗa, yana ganin ya tsufa, matarsa kuma ba ta haihuwa, ita ma ta tsufa.
Mm. Mm.
Da Ubangiji ya ce zai bashi ɗa, me ya ce?
Mm.
Ja'alni aya, sami aya. Allah ya ce to ayatuka Allah tukallimun nas.
Mm.
Da kaga baka wa mutane magana kwana 3, to ka san cewa matarka ta ɗauki ciki.
Sai aka ba shi na nan ba sai da ya wuce ba.
Sai aka alaman ta zo masa yana da ransa, kuma kamin haihuwar
Sai aka alaman ta zo na nan da ransa. Mm. Mm.
a ya ɗauka cikin bai yiwuwa sai alamar ta bayyana.
Eh, ƙwarai.
Kamar misalin ruwan sama ne. Ai ruwan sama kamin soko za ka ga an samu hadari.
Alama ta hadiri.
Banda hadari ga iska ga walƙiya, daga nan haka za ka kwashi kayanka, alamun ruwan sama na zuwa kenan.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa. Ƙwarai tun bai zan ba.
To alama takan zo kamin kasancewa abin da zai zo.
Mm.
To amma ba alama ta zo shekaru bayan shi wanda aka cikin wannan matsayi ya mutu ba. To ba wannan ba da amfani gare shi.
Mm.
Don tsoro ne yasa ya nemi a bashi alama. To kuma alaman nan ba za ta zo ba sai ya mutu. Idan ka ce Emmanuel ɗin nan Virgin shall conceive ɗin nan, ana nuhi Maryamu alaihi salam ce za ta ɗauki ciki ta yi Annabi Isa, shi alamar nasarar wannan sarki. To kenan ba ta yi amfani ba. Don sarkin ya mutu shekara 600 ya tafi shi.
Eh. Har ya ci mulki ya shuɗe sai kuma alama ta zo.
Kilan ma sun zo sun yaƙi shi sun kashe sun wuce, to me wani alamar? To wannan shi nuna maka shi ake cewa plagiarism.
Na'am.
Bayan haka da za ka duba magana abin da ya faru a Pentecostal period. A Pentecostal period lokacin Annabi Joel a cikin tsohon alƙawali ne.
Na'am.
Da ruhi mai tsarki ya ratsa mutane suka fara magana in new tongues, suna maganganun da ba su gane ma'anansu saboda shigar ruhi mai tsarki a cikinsu.
Mm. To.
To wannan sai suka koma Markus ya kwafo shi daga cikin wancan littafi ya kawo shi ga mutanen Annabi Isa, wai suka imani da shi za su iya riƙa maciji ba zai cuta musu ba, za su iya sha abin da ke kashe mutum ba zai iya cuta musu ba, sannan za su iya magana in new tongues, za ka suna magana a barakada barakada, su kansu ba su abin da suke faɗa ba.
Mm. Mm. To.
To wannan abun kuma ba prophecy ba ne na al'umma Annabi Isa, kwafo shi aka yi can cikin Joel Sura ta 2 a 28 cikin tsohon alƙawari aka ɗauko shi aka haɗa shi na aka kawo aka danganta shi da Annabi Isa alaihi salam. Ina fatar ka fahimce ni.
Eh, na'am, na'am.
To irin wannan ne kwafi kwafi. To sai ka duba shin a Qur'ani akwai inda aka ci mutunci Annabi Dawuda? A Qur'ani akwai inda aka ci mutunci Annabi Lutu?
Mm.
A Qur'ani akwai inda aka ci mutuncin Annabi Nuhu? A Qur'ani akwai inda ake maganan batsa? Describing mata?
Mm.
Har irin ƙanun tana da kaza, kina da kaza, ke mai kaza ce, ke mai kaza ce, zo mu yi kaza kaza kaza.
Mm. Mm. Ko kusa.
Garin mu yayi kaza da sauransu, ana samu na Qur'ani. To inda kwafo shi ne Annabi Muhammadu yayi sallallahu alaihi wasallam, to da sai an kwaso wa'annan yayi yayin an zuba, amma Qur'ani raddi yayi akan su.
Ko kusa. Mm. Da sai ya ɗauko irin wancan gaba ɗaya. Mm. Mm. Alƙur'ani bai ci mutuncin wani annabi ba daga cikin annabawa.
Kwarai da gaske.
Hatta abin da ya shafi ko na al'aura ko na saduwa ma yakan saye shi.
Kwarai ƙwarai da gaske.
Baya faɗansa ƙarara haka.
Baya faɗansa ƙarara. To ya za a ce wannan kwafi-kwafi ne aka yi?
Mm.
To kaga dai akwai dalilai da yawa wanda za su tabbatar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai kwafo Qur'ani ba. Na farko dai ba shi saukar da shi ba.
Eh, ba shi ya saukar ba.
Na biyu kuma bai kwafo shi daga wani wuri ba.
Eh, mm.
A Qur'ani ba magana Annabi Muhammad ko guda. Magana ɗaya tashi ba ta Qur'ani.
Mm.
Duk kana buƙatar ganin magana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma a cikin hadisi ga sunan zubi zaka samu maganganun shi wanda suke fassara Al-Qur'ani.
Mm. Haka ne.
Amma maganan Qur'ani shi karan kansa cikakken ɗin shi duka maganan Allah ne.
Mm.
Sai dai kana iske Allah yakan sa maganansa a bakin annabinsa ya ce masa ƙul kaza, ka ce kaza.
Eh. Eh.
To ƙul kaza ɗin nan ai ni na faɗa ka maimaita.
Mm.
Saboda haka yanzu magana ta ce yake faɗa, ba maganan Muhammadu ba ne, maganan Allah ne.
Haka ne.
Sannan zaka iske challenges ne na kafiran lokacinsa. In suka haɗo mai tambaya, ƙalu sun ce ma kaza, ƙul gaya musu kaza.
Mm.
Shi yasa a Qur'ani ƙalu da ƙul kowannen su ya zo so 332. Wannan ƙara cika wajen Alƙur'ani ne.
Haka ne. Haka ne.
Shi yasa Allah ya ce wa ma ya tunaka bi mathalin illa ji'inaka bil haqqi wa ahsana tafsira. Ba tambayar da za su yi maka face mun baka haƙiƙanin bayani akan ta da ƙarin bayani akan abin suka tambaye ka.
Mm. Mm.
Shi yasa duk suka ce qul qalu, Allah ce su qul ka ce kaza, sai kaga sun zo gaba ɗaya kuma sun zo daidai 332 kowannen su amsa da tambaya.
Mm. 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 Amsa da tambaya. Mm. Haka ne.
Eh.
To amma malam, wani abin da suke fakewa da shi su faɗa, sun yadda ba kwafowa ya yi a wani littafin da ya wuce ba, ba kuma shi ya saukar ba.
Na'am. Eh. Na'am. Mm. Na'am.
Amma wani gurin sukan ce shi ne ya yi dictating, ma'ana ya yi shiftan abin, tunaninsa ne, kaifin basira da ƙwaƙwalwansa ne ya yi shiftansa, wasu habbai su kuma suka rubuta.
Mm. Mm. Na'am.
Ya za mu ce ma wannan?
To ya za a shi shiftan abin da bai iya karatu ba, bai rubuta kuma?
Bai iya karatu ba.
A bai rubuta ba.
Mm.
Kuma Bible ya tabbatar da bai rubuta ba. Qur'ani ya tabbatar da bai rubuta ba, ya za a shifta abin da bai ba?
Mm.
Da kana tuna abin ga sasantawa da an kai na Hudaybiya.
Mm.
Ai ya so suka ce sai ya shahe Muhammadu Rasulullah ko?
Ƙwarai kuwa.
Ya ce shi sai yasa a shahe ce a nuna masa ina yake.
Mm.
Da yasa da sahabban su Ali bin Abi Talib ko ya shahe wannan abu, ya ce shi ba zai shahe abin da manzo Allah ya rubuta ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka nuna mana ina ne shi.
Ina daidai wajen.
Ina daidai wurin yake in shafe.
Mm.
Wanda ko iya karanta ba zai ba, ya za a yi? To karanta ba iya ba, rubuta ba iya ba, karanta ma sai da aka karantar da shi.
Mm.
Allamahu shadidul quwa.
Shadidul. Mm. To kenan a nan malam, a dai rayuwar mu ta yau in aka samu wani wanda bai iya karatu da rubutu ba, naƙasu ce a gare shi.
Eh. Eh.
Shi ko manzon Allah ma iya ce hakan ma mu'jiza ce?
Wannan mu'jiza ce.
Na'am.
Don wannan shi ya ƙara taimaka mana yanzu muna ƙara bugun gaba.
Mm.
Wanda ba iya karatu ba rubutu ba zai irin wannan sako?
Tai, da wahala.
Ka san ba shi ya shi ba.
Ba zai yiwu ba.
Ka fahimce ni?
Masu karatun ma an ce su kawo sun gagara.
Amma na rashin iya karatun da rubutu ai na kasu ne gare ka, don dole ka tashi ka je ka nema.
Mm.
Kuma shi ma da ya zo domin cikan abun nan mu'jiza kuma ƙara tabbacin cewa wannan magana ba tashi bace. Shi ya zo masa da wannan, ya zo bai iya karatu bai rubutu ba, aka saukan masa da wannan.
Mm.
Kuma lokacin da aka saukan masa kuma ana koyar da shi ai.
Ƙwarai kuwa.
Ana saukan masa ana koyar da shi. Mala'ika ya koyar da shi. Shi sa Allah ya ce abun Allah mu shi ne cikin sura ta 20 da ta 53 aya ta 3 ko?
Mm.
Na'am.
Wato a nan dai sai mu ce akwai bambanci, ba za ka ce akwai alaƙa ta ƙawance tsakanin Alƙur'ani da Bible ba.
Na'am.
Don wannan sauƙaƙƙe ne daga Allah wanda bai ƙunshi ruɗani, cin mutunci, ɓatanci ko ƙage ko wani abu makamanci haka ba. Wancan ko ya ƙunshi maganganun wasu da ɓatanci ma har zuwa ga annabawan Allah.
Eh, alaƙar da za mu ce akwai ta asali ce.
Na'am.
Wato Injila, Attaura, Zabura.
Eh.
Amma dai ba Bible ba.
Eh.
Ka fahimce ni?
Eh.
Madalla. Saboda Qur'ani ya tabbatar da Injila, ya tabbatar da Attaura kuma da Zabura.
Na'am.
Shi yasa kaga Allah yana gaya mana wani wuri sai ka ji ya ce wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni was sinna bil sinni wal juruha qisas.
Mm.
Wa katabna alaihim fiha.
Mm. Na'am.
Sai ka koma ka duba gani akwai wannan abu a ciki? Sai ka duba Bible ma if an injuries in shoes give them life for life, hand for hand, eye for eye, tooth for tooth, strip for strip. Abinda Allah ya faɗa nan gashi ya faɗa. Kaga wannan alaƙa ce.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ka gane? To irin wayannan alaƙar akwai ta.
Mm.
Kila in mun samu lokaci za mu magana akan similarities ko kuma dangantaka tsakani, za mu hidda irin wayannan alaƙun insha Allah don masu saurare da kallo kuma da ke tafiya tare da mu kuma su ƙara fahimta.
Mm. Na'am, eh, kamanceceniya. Mm. Eh. Eh.
Wallahu ta'ala alam.
To wannan ɗin ko sai mu ce sai dai in lokacin ya samu. Masu kallo da sauraro, sai mu ce Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sanya albarka cikin abubuwan da muka ji, kuma muna ƙara miƙa godiya irin wacce ba za ta ƙididdiga ba zuwa ga babban baƙonmu Malam Shehu Usman Abubakar, wanda ya tattaki tun daga jihar Kebbi kuma don gabatar da wannan darasi. Malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma muna fatan wani lokaci na gaba in mun gayyace ka akan wani darasi na daban za ka sake mu amsawa.
Assalamu alaikum.
Duka-duka da wannan muke cewa masu kallo da sauraro, ku biyo mu a shiri na gaba a cikin wannan shiri namu na Asan Gaskiya da Ɓata don mu tattauna akan kuma wani darasin na daban. A madadin shi Malam Shehu Usman Abubakar, ni Abubakar Muhammad Rariya da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.